Masana tattalin arziki sun gargaɗi gwamnatin Najeriya ta yi hankali da irin shawarwari da Turawan Yamma ke baiwa ƙasar kan harkar tattalin arziki, wadda a ganin su cikin shekaru 40 babu wani ci gaba face ci baya da tsare-tsaren nasu ke haifarwa ƙasashe masu tasowa irin Najeriya. Alamu na nuni da cewa tsuguni bata karewa jam'iyyar PDP ba bayan rashin nasara a zaɓen wannan shekara. Yanzu haka ana neman shiga sabon babi kan waɗanda za a baiwa mukamai a zauren majalisar ƙasa tsakanin shuhada'un jam'iyyar da wadda ya mata takara Alhaji Atiku Abubakar da kuma tsagin gwamnonin nan biyar, wato G5, da ke adawa da jam'iyyar da kuma ɗan takarar tun kafin zaɓe. San jam'iyyar APC a jihar Jigawa masu adawa da tsohuwar gwamnatin Badaru sun ce tsakaninsu babu ragawa, don kuwa duk wanda kaiwa adalci shi kake zaton cewa zai rama maka. Haka kuma abin yake a ɗaya ɓangaren ma. Waɗannan da ma wasu su za ku ji ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar wannan lokaci. Mai sauraron mu, assalamu alaikum. Muhammad Aminu Umar Shoja nake maka sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Bankin Duniya ya shawarci gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta sake gina tsarin tattalin arziki sakamakon janye tallafin man fetur da kuma samar da tsarin canjin kuɗi na bai ɗaya. Kazalika bankin ya ce janye tallafi da maganar canjin kuɗi na daga cikin ginshiƙen fara gina tsarin tattalin arziki da dawo da harkokin kasuwanci da zai ba da damar ɗaukar matakin kaiwa ga wancan matsayi. Haka kuma bankin ya shawarci gwamnatin Tinubu ta amfani da damar wajen inganta rayuwa da kare miliyoyin al'ummar ƙasar nan, musamman ma dai marasa galihu da masu ƙaramin ƙarfi. Sai faɗaɗa hanyoyin samar da ayyukan yi da rage talauci tsakanin al'umma, sai kuma ƙirƙirar ɗorewa game da bunƙasa su. Kazalika a cewar rahoton, tattalin arzikin ƙasar nan ya samu mummunan rauni a shekarar nan ta 2023, matakin da ake ganin har kawo yanzu lamuran ƙasar ya shiga tangal-tangal, musamman bayan janye tallafin man fetur a baya-baya. Shin ko mai masana harkokin tattalin arziki ke cewa kan wannan yanayi da wannan rahoto na Bankin Duniya ya fitar, idan an yi la'akari da halin da ƙasar ke ciki na tsadar kayayyakin amfanin yau da kullum da kuma ƙarancin kuɗi a hannun mutane? Amanullahi Ahmad Muhammad.
Shawarwari na Bankin Duniya da kuma Bankin Lamuni wanda muke ce mishi IMF wanda za su ba wa gwamnatin tarayya, to shawarwari ne wanda suke jefa ƙasar cikin masifa, cikin bala'i, matsanancin talauci. Ina faɗa maka kusan shekara 40 duk shawarwarin da suke bayarwa bai taɓa haifarwa a ƙasa ɗa mai ido ba. Kuma duk shawarwarin da suke bayarwa za ka ga kullum nitsewa ake a cikin baƙin talauci. Yanzu in ka duba rashin abin yi, kusan kashi 70 na cikin 100 na al'umma ƙasar nan ba su da abin yi, musamman samari. Saboda haka lokacin da ka zo misali suka baka shawara ka rusa darajar naira ka a ƙasa mai tasowa, ka jefa ƙasar ka cikin bala'i kenan, cikin musiba. Yanzu shawarar da suke bayarwa ƙara kuɗin wuta, duk abin da ka sani wanda masana'antun ku za su sarrafa, za su abin da muke cewa a tsarin tattalin arziki ba shi da competitive value, ba za ka iya gasa da waɗansu ƙasashen ba wanda wutarsa take da sauƙi. Ko Nijar ɗin yanzu wutar Nijar ta fi sauƙi. Magana yanzu suka bayar na tallafa, na janye tallafin mai, in ka duba babu tallafi a cikin man Najeriya. Ba su taba cewa, ba su taba ba gwamnatin shawara ba ce a'a ku tsaya ku gina matatun mai ko kuma ku gyara waɗannan wanda kuke da su. Ba su taba ba gwamnati wannan shawara ba. Saboda haka za ka ga yanzu mai ya fi sauƙi, misali na faɗa maka a Nijar, mai ya fi sauƙi a Chadi, mai ya fi sauƙi a Kamaru a kan ƙasarmu Najeriya misali. Saboda haka duk wannan tsare-tsaren tattalin arziki wanda suke ba da shawara wanda yake rusa tattalin arziki ne, ba wanda yake gina tattalin arziki ba. Musamman lokacin da ka haɗu da karnuka a cikin gwamnati, suka haɗu da su, ka gane, masu madafin iko da irin su IMF da World Bank. Saboda haka za ka ga yanzu mutum miliyan 200 mun koma abin da muke cewa bauta. Na farko kana bauta wa America da yammacin Turai, sannan kuma kana bauta wa su waɗannan wanda suke da madafun iko a wannan ƙasar nan, wanda misali wanda ka je ka zaɓe su, to yanzu su suke gasa maka aya a hannu.
Yanzu ina rashin lissafi za ka cire kuɗin tallafin mai? Ina rashin lissafi wanda za ka zo rana ɗaya ko ba gane ba ka kassara darajar kuɗinka? Ina za a ce yau kayanka ne ba kayan wani ba, a zo a ce yau za a ninka maka kuɗin wuta, a zo a ce yau an ƙara wa kayanka kuɗin fito. In ka duba yanzu misali, menene minimum wage? Minimum wage naira 30,000 ne. To yanzu a shekara 8 misali na gwamnatin Muhammadu Buhari, darajar 30,000 ɗin ta dawo darajar kamar bata naira 7,000 ba. To yanzu misali za ka zo ka ƙara kuɗin mai, ka zo ka ƙara kuɗin wuta, duk abin da ka sani ya ninka, ya ninka, ya ninka. Saboda haka abin da ake so shine mutane su je, na faɗa maka misali, rashin tsaro ya haɓaka, rashin abin yi ya haɓaka, rashin abin ya kar ka manta ga babban bala'i wanda yake ƙara tunkaru mu shine ƙarin kuɗin makaranta, wanda tsarin mulkin ƙasar nan ya ce duk ilimi wanda yake gaba da sakandare wanda gwamnati za ta ba da shi ya kamata ba da ilimi kyauta. Amma yanzu kaga an kawo wani abu through the back door, wanda duk tsare-tsare da na faɗa maka na World Bank da IMF na rusa ƙasa irin tamu mai tasowa, shine wai za a biya kuɗin makaranta. To faɗa mun, wani ɗan talaka ne zai iya biyan kuɗin makaranta? Ko kuma wani ɗan talaka ne misali yau zai je assessing waɗan kuma a ce a bayan ka fito ka gama university ka biya a shekara 2? Ina aikin ma yake? Saboda haka baki ɗaya za ga dukiyar ƙasa baki ɗaya ta koma 'yan jari hujja, ta koma hannun wanda za su kama ƙasa su tsaya ta su talauta. Saboda haka za ka duba abin da muke cewa sector na kowane ɓangare tattalin arzikinmu, to za ga ɗan Najeriya bauta yake. In ka duba banking sector ya koma bauta, in ka duba manufacturing sector ta koma bauta, in ka duba telecom sector ya koma bauta.
Amanallahi Ahmad Muhammad kenan, guda daga cikin masu nazari da kuma sharshi kan harkar tattalin arziki. Idan muka da kan harkokin siyasar mulki ko kuma ta mukamai, bayan kammala ta babban zaɓe, alamu na nuni da cewa tsugunne bata karewa jam'iyyar PDP ba. Tun bayan faɗuwa zaɓen da ake ganin addini da kuma tawarin gwamnonin jam'iyyar biyar da ake kira G5 sun taimaka wajen faduwarta a zaɓen shugaban ƙasa. Matsalar da ake ganin tana ci gaba har kawo yanzu baki bai zo ɗaya ba. Barbashin hakan dai na neman yin tasiri hatta ga batun naɗin manyan mukaman zaurukan majalisun ƙasar nan da ake kira principal officers, da ake ganin a kansu ne ma aka kulla harkar nan da Bahaushe ke cewa ba ni gishiri na baka manda, tsakanin mambobin jam'iyyar hamayya da mai mulki ta APC. Kasancewar ba dan an yi hakan ba, alamu sun gama tabbata cewa layar jam'iyyar APC ba za ta yi kyan rufi ba lokacin da ta miƙa buƙata. Bayan ɓata hankalin dare da mahukuntan gwamnatin tarayya da uwar jam'iyya mai mulki suka yi wajen tabbatuwar Sanata Godswill Akpabio a matsayin shugaban majalisar dattawa da kuma Honorable Tajuddin Abbas a matsayin shugaban majalisar wakilai, yanzu kuma alamu na nuni da cewa an shigo zango na biyu. Hakan dai na shirin faruwa ne kan batun waye zai zamo shugaban marasa rinjaye, musamman a zauren majalisar dattawa, inda akan hakan ra'ayi ya sha bamban tsakanin wanda ya yi wa jam'iyyar takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa da kuma shugabancin jam'iyyar PDP, sai kuma ɓangaren gwamnonin 'yan biyar da su ma inda suka saka gabansu daban. Bayanai sun yi nuni da cewa Wazirin Adamawa da jam'iyyar PDP sun nuna goyon bayan su ne ga tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal, sai kuma waɗancan gwamnoni 'yan biyar da suka ce sam ba su da ɗan takarar da ya wuce Sanata Jarube Jarube daga jihar Cross River. Kamar dai da doka ta tanada, manyan mukaman majalisar guda takwas na zauren majalisar dattawa da ta wakilai ana raba su ne tsakanin mambobin jam'iyyar hamayya da na mai mulki. Amma a mafi yawan lokuta jam'iyya ce ke fayyace yadda rabon zai kasance ko kuma dai suwa suke so, bisa dalilan da suka ƙudirce, wani sananne wani kuma ɓoyayye. A ranar 4 ga watan gobe ne dai majalisun za su dawo zama bayan tafiya hutun 'yan kwanaki, inda kuma a wannan rana ne ake tsammanin shugaban dattawan zai karanto wasiƙun da jam'iyyu suka aiko musu, ɗauke da sunayen waɗanda suke so a baiwa waɗancan mukamai na masu rinjaye da mataimaki, sai kuma na marasa rinjaye da nasa mataimaki, da kuma bulaliyar majalisa da nasa mataimakin da dai sauransu. Kazalika majiyar ta bayyana cewa waccan takaddama ta fi ƙarfi ko zafi a ɓangaren majalisar dattawa ne kaɗai. Dalilin da ya sanya mu yin taɓin alli da Honorable Baffa Aliyu Misau na jam'iyyar PDP mai wakiltar ƙananan hukumomin Misau da Damban a jihar Bauchi. Da ne masa tambayar cewa shin koya abin yake a ɓangaren majalisar wakilai, tunda dai an hararo yadda take neman zafi ko ɗumi a ɓangaren majalisar dattawa.
Mu ba mu samu wannan kalubalen ba, saboda mu minority caucus mu zama muka yi muka zaɓi shugabanninmu a dai majalisar tarayya. Minority caucus wadda mu in an hallara mu gaba ɗaya mun fi 'yan APC da suke cikin majalisa yawa. Sai muka yi babi na adalci, sai muka ce to mu raba kujerun nan a duka minorities ɗin.
Minorities ɗin kuma sun haɗa da jam'iyyar PDP da jam'iyyar Labour da jam'iyyar NNPP, sun suka haɗu suka yi making. Akwai 'yan ƙananan jam'iyyu kamar SDP da YPP, amma lambobin su bai kai wani munzili ba, ba so ba a yi rabon da su ba. Amma mu zama muka yi muka ce, ok, to mu yan PDP mu ɗauki minority, mu ɗauki minority whip, mu ɗauki su kuma mai masu kwando NNPP su kuma a basu deputy minority leader, su kuma 'yan Labour Party a basu deputy minority whip. To da muka zo mu a jam'iyyar PDP sai muka ce, ok, to abin da za a yi, mu ɗauki kujerar minority whip mu kawo shi North East ko kuma North Central. Idan muka bayar a North East ko North Central, then su kuma Southern Nigeria a ba su minority leader. Kuma haka aka yi. Muka zo mu muka zauna mu a North East da North Central, tunda mun yi tunanin cewar North West su suna da mai kwando, NNPP ita ta birin jaye, sai muka ce to ba sa cikin kasonmu da za mu yi na arewa. Dan sai muka ɗauki kuma North Central, sai muka duba muka ga kan cewar ok, ina ya kamata a kai wannan kujera ta minority whip, ta ka kawo ta North East. Again, wasu za su yi mamaki su ce to ai an bayar wa mutumin abinan Wike kujerar minority leader. Wato zama muka yi muka ce to su kudu su je su fitar mana da mutum ɗaya wanda za mu ba shi leadership na minority leader ɗin, kamar yadda muka yi na minority whip a North East da North Central. Amma ban san ko daga baya mun dawo recess akwai wani abu da ya canza, wanda kuma I believe ba wani abin da zai canza akan abin da muka yi. Don mun yi shi bisa babi na adalci, mun yi shi bisa babi na amintuwa, mun kuma yarda cewar jam'iyyar Labour ta je ta fitar da nasu ta kawo mana, jam'iyyar NNPP su kawo da naji ko madaki suka kawo, da su ma jam'iyyar Labour su kawo, aka haɗu aka ce to kowace ta rubuto a kai wa kakakin majalisa wanda in mun koma za su ayyana wanda muka bayar.
Honorable Baffa Aliyu Misau kenan. Daga majalisar dokokin ƙasar nan sai kuma ta jihar Jigawa, inda ta ci gaba da zamanta a wannan rana ta Talata, zama na uku kenan cikin makonni 3 zuwa 4 bayan ƙaddamar da su a matsayin majalisa ta takwas. Yayin zaman majalisar na yau dai ta amince da naɗa Honorable Muhammad Kabir Yayan nan, dan majalisar dokoki mai wakiltar ƙaramar hukumar Birnin Kudu, matsayin mai tsawatarwa na ɓangaren masu hamayya, kamar yadda aka naɗa saura a zaman da suka gudanar a can baya. Kamar yadda mai sauraro ke sanade, jam'iyyar APC na da mambobi 28 ne daga cikin 30, sai kuma jam'iyyar PDP mai mambobi guda biyu daga ƙaramar hukumar Birnin Kudu da mazaɓar Fagam a ƙaramar hukumar Gura. Kasancewar duk wani abu na siyasa ko maganar roman dimokuraɗiyya na da alaƙa ne da maganar rinjaye a zauren majalisar. Hakan ta sanya ni tambayar Honorable Muhammad Kabiru cewa ko da wani irin ƙuduri ya shiga zauren majalisar, kasancewar su su biyu kaɗai 'yan jam'iyyar hamayya. Sannan kuma ta yaya wancan ƙuduri idan akwai za ya cika?
Ito mun shiga da kuduri wannan majalisa ta takwas, kuma abin da muke gani kuma muke da yaƙini, in Allah ya duk wani abu da zai sa jama'ar jihar Jigawa su samu ci gaba, su samu jin daɗin rayuwa, al'amuran su canja, to insha Allah za mu yi ƙoƙari mu yi shi. Kuma muna da yaƙini kamar yadda nake gani da majalisar take da gogaggu a ciki, to insha Allah za a samu abin da ake buƙata da yardar Allah. So saboda haka a sa rai, ko kuma in ce ku yi zato na gari cewar in Allah ya yarda za a samu duk abin da ake so a wannan majalisa da yardar Allah. Kamar yadda mutane suke da hasashe mai kyau akan wannan majalisa ta takwas, idan ka duba yadda shugabancin ta ya tsaya, gani ka san cewar shugabanci ne na adalci, wanda kuma ina ganin za a samu transparency in Allah yadda.
To honorable, kasancewar ku biyu ne a cikin 'yan majalisu 28 wadda dukkaninsu na jam'iyyar APC ne, kamar hakan bai sanya gwiwar ku sanyi ko kuma dai wani tunani da kuna iya fuskantar ƙalubale ko wani cikas a wannan kuduri da kuke da shi ba?
Ai Shuwaje, ina gaya maka, kamar da nake gaya maka, mun ji ƙwarin gwiwa ma sosai, saboda mun gane cewar yadda muka zo da ƙudurori a cikin 'yan majalisun ma muna samun wasu su goyi bayan mu. So insha Allah babu wani ƙalubale, in Allah ya da za mu yi aiki tare, kowa mu ciyar da jihar Jigawa gaba ɗaya tare, in Allah da babu komai. Kuma ni ina jin comfortable cewa yes, lalle yanzu za a yi wakilci in Allah ya yarda.
Bulaliyar majalisa ɓangaren masu hamayya a zauren majalisar dokokin jihar Jigawa, Honorable Muhammad Kabir kenan.
Yanzu kuwa sai mu leƙa ɓangaren jam'iyyar APC mai mulkin jihar Jigawan da ake ci gaba da musayar miyau tsakanin masu sukar tsohuwar gwamnati ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamna Muhammad Badaru Abubakar da kuma masu kare shi, har ma da nuna wa duniya cewa da gwamnatin da ta gabata da wadda ke ci yanzu duk magana ɗaya suke yi. Da dama cikin 'yan jam'iyyar APC da yana masu fatan ganin sabuwar gwamnati ta fi wadda ta gabata abubuwa da dama, musamman ma dai ta fuskar tausayin 'yan jam'iyya da a baya suka ce an bar su sun yi yaushi babu yayyafi. Wato dai tallafin da ɗan jam'iyya da ke ƙasa zai san akwai bambancin jam'iyyarsa ce yake mulki ba wai ta hamayya ba. Kamar dai da duk mai bibiyar kafafen yada labarai musamman shirye-shiryen siyasa ke sane, ko da a ƙarshen mulkin tsohuwar gwamnatin an samu saɓanin da ya sababa kame tsohon shugaban jam'iyyar APC jihar Jigawa Alhaji Habibu Sani Sara da kuma Alhaji Karami Jahun kan wani furuci da suka yi da tsohuwar gwamnatin ta ce ɓatanci suka yi mata. Bayan lafawar waccan ƙura, lamura sun ci gaba da tafiya, inda a yau ma Ƙaramin Jahun ɗin ke cewa sun kwana da sanin wani sako da Honorable Oyeye ke aika yaransa suna yi musu martani, wanda ya ce lokaci ya yi da ko dai ya fito da kansa ko kuma su masa dira irin ta siyasa.
Wani saƙo ne yake ishe mu, wani tsofan honorable gurgu dan uwana mai kafa uku yana tura wani yaro dan gwarawa yana faɗan maganganu akan iyayen gidanmu. To bari mu gaya ma, ko ka fito sarari ko kuma mu bankaɗo ka. Ke kuma hajiya da kike wata, wannan yaron yaron ki ne, yaron ki ne, dan jagaliyar ki ne, shi kike sa a gaban mota yake miki banga siyasa, yake tare miki kai yara su fasa miki mota. Mun miki magana, ki man magana, ki ɗau mataki ba. To tunda haka ne za mu gaya Malam Umar Namadi.
Amma hamayya a siyasa wai laifi ne?
Ba laifi ba ne, amma kowa ya tsaya da kafarsa. Ba za a raba kafa, wannan yana nan, wannan yana nan, a raba kafa ba mu yadda ba. Idan wancan zai biya je bi wancan, in nan zai biyo ya zo ya biyo nan.
Idan kuma duk da kyakkyawar mu'amala.
Ai munafunci ne ba masu akan wannan ake rigima da mu. Saboda haka mai girma gwamna ya mana laifin da ba za mu ƙyale ba kuma ba za mu yafe mar ba. Ya ebe kuɗin yan famsho, ya ebe motocin gidan gwamnati. Saboda haka mu in dai
Amma menene hujja ku na cewa ya ɗebe waɗancan kuɗaɗe?
Muna da hujja. Ya ebe kuɗin yan fansho da aka tambaye shi aka matsa shi ya kawo kwamiti yana aiki, cewa wai ai a raye. To ba a raye ba. Saboda haka ku kai shi kotun musulunci a yi mar hukunci abin da duk ya kama mu kuma muna nan za mu zo mu tsaya an yi mar hukunci mu sa adda mu datse hannun guda.
Harshen ka alƙalin ka fa.
Ni na faɗa ma ai magana tsoro tsakaninmu da shi ai ya ƙare. Me ake gudu ne? Ɓacin rai ne kuma ya riga ya shiga tsakaninmu da su. Saboda haka mai girma gwamna, abin da kai in kai mana adalci, adalci zaka gani. In ma baka yi adalci ba, adalci kai ka jawo kanka.
Amma idan za ku yi wannan batun, anya ba a ce yaushe gaba ɗaya ma gwamnati ta fara cin Talata da Laraba ba wannan sabuwa, wai ku bari mana a yi wa al'ummar jihar Jigawa aikace aikace, ba wai hamayya ba misali.
Wallahi ba laifinmu ba ne. Saboda haka ma a nan muke kira ga mai girma zababben gwamna Malam Umar Namadi, dan Allah dan Annabi dan girman Annabi Muhammadu, ka soke ciyamomin local government ɗin nan, domin duk wani munafurcin su za su ke haɗawa, su je nan su ce kaza kaza su dana. Mu kuma ba ma son munafurci. Idan magana ne mutum ya tsaya kaifi ɗaya, kuma duk abin da za a tsaya a yi a dare, a daina ma wani kauce kauce, a daina munafurci. Mu ba ma son munafurci.
Idan kuka ce a soke
Tunda munafurci ne, to an same su da hannu dumu dumu suna tattara kuɗi suna ba tsofan wani SA wai ya je ya bi yan media ya kai rediyo su kare mai gidansu. To ba a wannan kuɗin za a biya yan rediyo ba.
Amma fa duk jam'iyyar ku ɗaya.
Ko jam'iyyar mu ɗaya ce, ai shi ya raba. Me yasa ya fara iban nasa ya ban na wani? Kuma me abun muguntar? Me abun muguntar ya biya kakkarya komai ya lalata saboda zai tafi.
Alhaji Karami Jahun kenan daga jam'iyyar APC. Kuna shi ma da tije tsoho biri na Halima mai soyayya daga dai jam'iyyar APC ya zo wannan fili ne don miƙa ƙorafi kan wasu abubuwa da suke faruwa a kan tallafin da ake basu, kama daga kan tsohuwar gwamnati zuwa wannan sabuwa. Ko da yake ya fara ni da miƙa godiya ga jagoran sabuwar gwamnatin Malam Umar Namadi.
Gaba da ba gwamna Dan Modi, Ubangiji Allah muka roƙa ya bashi damar da zai riƙe mutane, ya riƙe jama'a ta daidai wa daida. Amma mu a kanmu, a karin kanmu, muna so Dan Modi ka ci gaba da abubuwan da kake yi. Lokacin da aka ce ran juma'an nan a ganin da dai aka yi ma, kuma mutumin dutse, duk mutumin da ya ce baya son ka, wallahi ƙarya yake. Ka shiga zuciyar yan dutse kamar ka zanna a cikin ka tsugunna.
Ita ma ba za a bari a ga kamalu don sa ba, watakila idan ma da korafi zai iya biyo ba.
Ai almajiri ne, almajiri kuma ka san ba shi da jahilci, ya san abin da yake, ya san shirgin gudu, ya san na tsayawa, ya san abin da yake yi. Ba gwamnati ce wacce aka yi ta ta baya wacce yake mun kasa gane kanta, mun kasa gane kudinta, mun kasa gane arewanta. Ba zai ci amanar kowa ba. Wannan bayan Allah ya duba idanun bayan Allah ya gani kowane da damuwa a jikinsa. To amma abin da muke so ya kawar da irin waɗannan mutanen. Ni dama ina gaya muku.
Kamar waɗannan mutane ne?
Mutanen da yake za su hana ruwa gudu. Ai rijiya za ta ba da ruwa guga ya hana.
Saboda haka mu yanzu ka gani waccan gwamnatin da ta yi ta ba da kuɗi naira miliyan 50 a sojojin baka, amma kobo 50 ba a ba tsohon biri ba. Sai gashi kuma yanzu Dan Modi ya zo yana kiran kowanne sojan baka yana ba 30,000 30,000. To amma tsohon biri ko kobo 30 ba a ba shi ba.
Ka ce da iri godiya ka zo da roƙon iri.
To ai babu gaisuwa game da roƙon iri da nazo, kawai ina gaya man ne, ni ba don wani kuɗi nake ji ra'ayinsa ba, wallahi tallahi ina son sa ne kawai. Wato akwai abubuwan da yake yi. Alhaji Adamu mai dibino Babaldu, Alhaji Adamu mai dibino Babaldu, na faɗa na sake faɗa, wallahi soyayyar da yake wa Badaru a yake wa Dan ko ni iyakaci kenan abin da Allah ya saka ya haɗa jinin mu da shi, shi ya saka yake abin nan. Yanzu ma ya dai raba dibino an taka ma.
Tsohon na Halima mai soye daga jam'iyyar APC kenan. Makarkare da kalaman Ashiru na Goma daga jam'iyyar PDP da shi kuma yake baiwa magoya baya haƙuri kan yanayin da ake ciki. Lamarin da ya ɗora alhakin faruwarsa kan gwamnatin APC da kuma cin alwashin cewa nan gaba kaɗan magoya baya za su yi dariya a ɓangaren wakilcin da sanatan Jigawa ta Tsakiya yake musu.
Mustapha Habib Zanna, zababben sanata na Jigawa Santarar, yana kowa da kowa barka da sallah. Kuma iya so a gaya wa al'umma cewa mutane kar su ga an yi shiru, wai ba wai an yi shiru ba ne ba, ba wai mun yi din ba ne ba. Ya kamata mutane su kalli ƙasar gayan take ciki, ba wai daga zaɓar mutum ta kawai kai ka ebo ka ce lalle fa mutum sai ma abu ba. A'a, yanzu mun zo wani Munzali ne na halin da ƙasa take ciki, ƙasa ba kuɗi, wannan mutane sun zo sun ɗora ƙasa a cikin bala'i da masifa. Da haka nake bi 'yan uwana 'yan jam'iyyar PDP, musamman 'yan Dutse senatorial, da su yi haƙuri, insha Allah kaɓakin alheri na Mustapha Habib Zanna zai zo isame su.
Yanzu wani abu kaji ana cewa ya ƙi yin wani abu ko kuma sun kashe wayoyinsu?
A'a, Zanna bai kashe wayarsa ba, ko yanzu in ka kira wayar Zanna za ta shiga. Zanna baya kashewa waya. Amma dai ina so in gaya mutane ake kaiwa zuciya nesa. Ba lalle ne waya ce dan ka zaɓi dan siyasa ka ce lalle komai ka ebo sai ya maka ba. Ina so in bi ƴan uwana ƴan jam'iyyar PDP, wai ba wai mun zaɓi su Zanna ne ko su Ɗahir Madaki Katuka ko su Dan Maliki dan suke ba mu kuɗi ba. A'a, mu
Amma kar wani ya ce ba a je ko ina ba kun fara kosawa, ko kuma ku makusanta ko kuma wanda kuke wannan cin albasa da bakin su, kamar su din suna nuna cewa sun gajiya ko kuma sun fara kosawa tun daga yanzu.
A'a, ina ko zancen kosa mutumin da ko kyakkyawan sati biyu biya a ofis ba. Ni dai ina so in gaya mutane a yi haƙuri a kai zuciya nesa, insha Allahu kafakin alheri yana nan zai zo ya samu kowa. Duk wani ɗan jam'iyyar PDP, ba ma ɗan masarautar Dutse ba, ɗan jam'iyyar PDP na jihar Jigawa, kai har ma 'yan jam'iyyar APC, insha Allahu alkhairin Zanna zai zo ya same su. Kuma da wannan nake so in gaya wa mutanen jihar Jigawa, ya kamata su kalli jihar Jigawa a tsora ta akan gwadaban da take da yanzu. Yau in ka zo Dutsen za a ganta, mutumin da ka gani jiya hi za ka gani yau, mutumin da ka gani shekaran jiya wancan hi za ka gani yau. Yau Dutsen ta zama ƙauye, ta koma ƙauyen ƙauyen take daɗin na haka take yanzu ma. Kuma ina so in gaya wa 'yan jam'iyyar PDP cewa mu ba mu fara jam'iyyar PDP don mu daina ba, mu ɗauɗa mara, insha Allah 2027 muna nan za mu zo mu karɓi gwamnati.
Ashiru na Goma Chama kenan daga jam'iyyar PDP. A madadin dukkanin abokan aiki Basir Ibrahim Garu, Nura Garba, Sani Shafi'u Katanga da kuma injiniya Salim Suleiman Kafin Fulani. Sai da na gabatar Muhammad Aminu Umar Shuwajo nake cewa a yi sallah lafiya. Daga nan gidan rediyon Freedom, muryar jama'a.